إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na tashoshin talbijin, rediyo, tashoshin intanet da makamantansu, kuna sauraronmu ne daga filin Arafa. A yanzu limamin ainihin Arafa, Al'imamu Sheikh Abdullah Ali Sheikh, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi dacewa da gamdakatar, ya kammala ainihin huɗuba da kuma limancin sallolin azahar da la'asar. Kamar yadda muka yi bayani, ko da ranar Arafa ta faɗo daidai da ranar Juma'a, to ba a yin sallar Juma'a, sai dai sallar azahar. Don haka an kira sallah, liman ya yi huɗuba ta sallar ainihin Arafa, ya yi huɗuba ta ainihin wato sallolin Arafa na azahar da la'asar. Liman ya jawo hankalin al'ummar musulmi, shugabanni da mabiya, iyaye da 'ya'ya, matan aure da 'yan mata, matasa da dattawa, 'yan kasuwa, 'yan jaridu, 'yan makaranta da makamantansu. Ya kiraye mu gaba ɗaya zuwa ga mu ji tsoron Allah a duk halin da muka samu kanmu a ciki, mu kiyaye dokokin Allah. Alhazai su tsaya su koyi ayyukan aikin hajji a bisa yadda ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda umarnin da Annabi ya bayar da cewa "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjinku daga gare ni. Bayan nan malam ya yi kira zuwa ga shugabanni su ji tsoron Allah akan amanar da Allah ya danka a hannunsu ta dukiya da al'umma gaba ɗaya, su san cewa Allah zai musu tambaya dangane da wannan al'umma da kuma wannan dukiya ta al'umma da ya danka a hannunsu. Sannan mabiya, malam ya kiraye su, ya ja hankalinsu akan wajabcin biyayya zuwa ga ainihin shugabanni da kuma ainihin shugabancin da ake yi. Malam bai ainihin manta da iyaye ba, ya kiraye su akan su tuna da haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a hannunsu bayan haihuwar 'ya'ya na kula da tarbiyyarsu da ba su shawarwari da yi musu nasihohi da addu'o'i na alheri. Allahu Akbar! Limamin Arafa Alu Sheikh bai ƙaƙƙauta game da ainihin kiran da jan hankalin 'ya'yaye ba akan wajabcin su wa iyayensu biyayya, da cewa aljanna tana ainihin ƙarƙashin digadigan uwaye ne. Don haka lallai ne 'ya'yaye su bi ainihin iyayensu, su yi musu biyayya, su saurari umarninsu, su saurari nasihohi da wasiyoyin da suke musu. Malamai kuwa, malam ya ja hankalinsu akan cewa su sani da cewa su wakilan Allah ne, waɗanda suke sa hannu a madadin ainihin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka su ji tsoron Allah, su nisanci son zuciya, su bi abin da yake daidai. Duk abin da ya zama zai wargaza al'umma, su kauce mishi. Abin da zai jawo haɗin kan al'umma a bisa gaskiya, lallai ne malamai su tsaya akan waɗannan al'amura. 'Yan kasuwa, malam ya ja hankalinsa akan wajabcin tsayawa da kula da ainihin gaskiya a wannan harka ta ainihin kasuwanci nasu, da cewa su rinka saka dukiyarsu a wuraren da suka halatta, su nesanta dukiyarsu daga duk abin da ainihin bai halatta ba. Duk al'amarin da zai jawo ci gaban musulmi, su tsaya su ainihin wato haɓaka shi, kar su ɗauki dukiyar al'umma su saka ta a hannun maƙiya, wadda za ta zama mummunan makami ga ainihin wato al'umma wajen hallaka su da kuma ragargaza addininsu. Matasa, malam ya jinjina musu, ya ainihin ja hankalinsu da cewa su sani da cewa su babban jali ne na wannan al'umma. Musulunci na alfahari da su, don haka su tsaya su abin da ya dace, kar su zama kayan aiki ga ainihin maƙiyanmu, hasali su zama abokan aiki ga ainihin addinin Musulunci, waɗanda su ne ake sa ran nan gaba a fitar da malamai, shugabanni, sarakuna, 'yan kasuwa waɗanda za su zama jagororin al'umma a nan gaba. Hakanan kuma malam ya ja hankalin 'yan jaridu da cewa su sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka harkar jarida da yaɗa bayanai a waɗannan zamunna.
Na haka su zan duk abin da za su faɗi gaskiya ne, su rinka tace labarai, suna bayar da ingantattun abubuwan da za su kawo haɗin kan al'umma, waɗanda za su cire ruɗani a cikin al'umma. Sannan malam daga ƙarshe ya ja hankalin ainihin wato al'ummar Musulunci, musamman matasa da iyaye, game da haɗarin wasu tashoshi na satellite saboda munanan fima-fimai da suke yaɗawa, waɗanda suke rugurguza tunanin 'ya'ya, su wargaza ainihin ci gaban al'umma. Daga ƙarshe malam ya yi kira zuwa ga alhazai akan su gode wa Allah game da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo su zuwa ga wannan ƙasa, suka ziyarci ɗakin Allah, suka yi umara, gashi kuma yanzu suna ainihin ayyukan hajji a wuraren da shari'a ta shar'anta. Su sani da cewa babu abin da zai gudanar da wannan aikin hajji lami lafiya sai bin tsarin da hukumomin wannan ainihin ƙasa suka yi. Don haka wajibi ne su ainihin yi haƙuri su bi waɗannan tsare-tsare, domin amfanin zai koma ga kansu da sauran 'yan ƙasa gaba ɗaya. Malam ya yi wa al'ummar duniya baki ɗaya addu'a da cewa Allah ya zaunar da duniya lafiya, sannan Allah ya ji kan musulmin da ainihin wato aka karkashe su da waɗanda suka rasu. Sannan malam ya kirayi al'ummar Musulunci da su yawaita addu'a akan Allah ya kuɓutar da masallacin Baitul Maqdis daga hannun ƙazaman al'umma, su ne Yahudawa. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan ainihin zan saurara insha Allahu ta'ala, saboda yanzu lokaci ne na a tsaya a yi addu'a ta ainihin Arafa kamar yadda ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya tsaya a ƙarƙashin dutsen Ilal, dutsen da aka fi sanin shi da Jabalur Rahama. Ya ce: "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni a nan na tsaya, Arafa kuma dukkanta wurin tsayawa ne. Wannan tsayuwa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka da iyayenka da malamanka da al'ummar Musulmi baki ɗaya, waɗanda ke da rai da waɗanda suka riga mu lahira da imani, addu'a. Waɗanda ka ɗauko alƙawuran za ka yi musu addu'a, ka yi ƙoƙarin sakawa a wannan ainihin yanayi. Wannan ita ce rana mafi girma a wurin Allah, kamar yadda dare mafi girma a wurin Allah shine daren Lailatul Qadari, kamar yadda kalma mafi girma a wurin Allah ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun.